Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Zadin Usman Kurfi, ya ƙaddamar da rabon tallafin kuɗi da kayan abincin azumi ga al'ummar shi a ranar Alhamis 22 ga watan huɗu shekara ta 2021 da majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Kurfi ya ƙaddamar da rabon tallafin kuɗin. Makasudin rabon kayan tallafin dai shine an yi shi domin a ƙara sauƙaƙa ma al'umma su samu sauƙi a watan Ramadan, wanda Allah yake ninka ayyukan bayinsa. Da majalisar ya ƙaddamar da rabon kuɗin naira miliyan 1 wanda za a raba ga shugabannin jam'iyya na APC na ƙaramar hukumar tare da sauran al'umma. Sai gero buhu 150, shi ma za a raba shi ga dukkanin kowace rumfar zaɓe da ke ƙaramar hukumar Kurfi. Sai buhu 2 ga dukkanin EXCO na kowace mazaɓa. Sauran kayan sun haɗa da shinkafa, taliya da sukari, waɗanda kuma aka raba su ga marayu da sauran al'ummar gari. Da yake gabatar da jawabin shi jim kaɗan bayan ƙaddamar da rabon tallafin, ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar ya bayyana jin daɗin sa da godiyarsa ga Allah Subhanahu wataala da ya sake ba shi ikon gudanar da irin wannan aikin alkhairi.
Fafutukar da muke ta yi kenan, muna ta ƙoƙari a duba da yanayi na rayuwa da kuma yadda abubuwa suke ciki. Muna ta fafutuka mai ƙoƙari mu ga cewar mun taimaka ma al'umma, especially dama a wannan program din na azumi. Na saba ina yin shi a ƙaramin hukumar Kurfi azumi da babbar sallah, tun ma kamun ma a rantsar da ni a matsayin ɗan majalisa ina wannan program ɗin. So cikin hukuncin Allah, a yau bi layi mun zo da tallafin da za mu ba da na azumi na gero da kuma kuɗi da za mu ba al'umma da jami'a da jam'iyya ga baki ɗaya. A adadin gero da yanzu buhu 150 ne, akwai buhu 130 yanzu, akwai buhu 20 da ta za a ba mutanen gari da al'umma. Sannan bayan haka kuma akwai naira miliyan 1 da muka ware, wanda daga ciki za mu ba jam'iyya naira 227,000. Sannan bayan nan za mu ba da kuɗin motar da za a kai kaya kowane ward. Bayan haka za mu bi kuma bakin ƙoƙari bakin gwargwado ƙungiyoyi na matasa da al'umma da matasa da marayu da al'umma, za mu taimaka masu a dan fallar wannan wata mai albarka.
Shi ma a nashi jawabin, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar, Alhaji Mamman Yara Basari, ya yaba ma ɗan majalisa kan namijin ƙoƙarin da ya yi na ba da wannan tallafi a cikin wannan wata mai alfarma.
Wato ya kamata mutane su yi makansu kiyamun laili, musamman a ƙaramar hukumar Kurfi. Allah ya taimake ku, kuna samun kujeri iri-iri. To da ana samun masu zuciya ire-iren shi, wanda shi ne ƙaraminsu kuma shi ne babbansu. Da wannan abun da ina tabbatar maku a wannan da sai mutane da ya sun yi sha'awar dama su dawo ƙaramar hukumar Kurfi, inda dukkan wakilci irin na honorable ne ake.
Ya da cewa ba ƙaramin fitar da jam'iyyar APC
Ni abin da nake ba da shawara a nan
da ƙarshe ya addu'ar Allah ya saka ma ɗan majalisar da alkhairi. Taron ƙaddamar da tallafin, wanda ya gudana sakatariyar jam'iyyar APC, ya samu halartar shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kurfi da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar na ƙaramar hukumar, matasa da dai sauransu. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Group.